Wayannan sahabbai tun ba su mutu ba, Ubangiji Allah ya ce musu, na yadda da ku, kun yadda da ni, na yadda da ku, kuma na sa ku aljanna.
Allahu akbar.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar muna wasabiquna al-awwalun من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allahu akbar.
In mutum ya taka rawan gani tun bai mutu ba har Allah ya ce na saka aljanna, ya kamata mu gane wani irin mutum kenan.
Kwarai.
Wane ne? Suwaye? Wani jama'a ne tun ba su mutu ba Allah ce na sa ku aljanna? Kuma Allah da kansa ya saukar da aya ce radiyallahu anhum wa radu an radiyallahu, radiyallahu, Allah ya gama yadda da su, domin radiyan na fi'lu madi ne wal fa'il Allah. Su wane ne maf'ulun nan? Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Radiyallahu anhum, Allah ce Allah ya yadda da su, wa radu anhu, su ma sun yadda da shi. Shi san an ce Abubakar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu. Kaga wannan aya ya tabbatar. To Shehu Tijani na samu nashi. Shehu Tijani da ke radiyallahu, kai gana Abubakar, gana Umar, to kai naka samu naka. In ni ban mamaki shi da nake shi sata. Ka bi nan ga ka sato wanga falalan, ka sato wanga falalan, kuma in ya sato falalan ya kare, shi da kanshi ke ba kanshi hujja. Sai ce ka Allah, Allah kiyaye mu.
Amin.
Allah, Allah kiyaye mu da wallahi in Allah bai yi ka sunna ba. Ni na gani in dai ka samu kanka cikin Tijaniya kuma ba alaman zaka bari, baka da daɗin kai.
Kwarai.
Ba alaman daɗin kai.
Dole.
Addini mafarki. Bayan mutuwan manzon Allah da 1900 and 1190 something years, wai an gamu da manzon Allah ya ba da sabon addini, sunan shi Tijaniya. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Shi yasa muke kalubalantansa, domin ka samu kanka kana imani da wannan akidun da ke ciki, baka da daɗin kai.
Kwarai.
Mu abin da za mu ce ne Allah ya shiryar da su, ya bar su gane sunna kamar da Allah ya ganar da mu.
Amin.
Wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha. Mu yi bayanin sahabbai daban-daban. Yau sahabin da za mu yi bayanin sa, karatun da za mu ɗauki cikin lamarin wanga sahabi shine ba farkon ba, ƙarshen. Ba a fara da kai ba, ya za a kare da kai? Ba farunka ba, ya za ka kare gaban? Ya ƙarshen ka zai kasance? Kuma wanga sahabi da za mu yi karatun shi, lamarin shi na da ban mamaki. Al'amarin sahabin ga yana da ban mamaki, domin wanga sahabin tantirin arne ne a farko, ba alaman ma zai imani, amma shi ashe Allah ya rubuta shi cikin 'yan gidan aljanna.
Allahu akbar.
Amma da shi aka yaki manzon Allah, da shi aka ci mutuncin addinin musulunci, da shi aka yi yaki, jarumi ne, amma aka wayi gari sai ga sha musulunta.
Allahu akbar.
Ya taka rawan gani yanda ya cutar da musulunci, haka ya taka rawan gani. Shi rawan ganin da ya taka cikin wani yaƙin, wannan ya buɗe ƙofa aka shiga kasan Sham, musulunci ya yadu kasan Sham baki ɗaya.
Allahu akbar.
Wani sahabi ne? Ikrimatu Ibnu Abi Jahal. Ikrima, Ikrimatu Ibnu Abi Jahal. Maluma suka ce Ikrima tawilul qama, dogo ne, lafiyayye, tsayayye, in kaga ƙirjin shi yana da faɗi. Kuma maluma suka ce shi Ikrima da kuke ganin nan, عاش عكرمة في مكة في جو مترف محفوف بالنعيم. He lived in luxury. Ya tashi cikin arziki, ya tashi cikin kuɗi, ya tashi cikin jin daɗi. Baban shi ne Abu Jahal, ra'sul kufur. In ana bayanin jagoran kafirai na al'umman manzo Allah har ranar tashin alkiyama, shine Abu Jahal. To kan haka ma malumma sun ce gabadiyan kafiran duniya tashin kiyama Abu Jahal ne jagoransu. Eh, domin duk wanda ya ma manzon Allah ta'addanci, to nashi na sere dan ta'addan kowane al'umma. Haka wanda ya munafunci manzon Allah, munafuncinsa na sere na munafikin kowane al'umma. Shi yasa za ku samu munafukan duniya gaba ɗaya in an shiga wuta, Allah ya kiyaye.
Amin.
Abdullahi Ubay bin Salul shine jagoran ku. Allah ya kiyaye mu da munafunci.
Amin.
Wanga shine Ikrima Ibnu Abi Jahal, ko kuma Abu Jahal shine ra'sul kufur, wanda ana masa suna fir'aunu hadhihi al-umma. In ana neman fir'aunan al'umman ga Abu Jahal kenan.
Tunda manzon Allah ya fara da'awa na kira zuwa ga Allah, na kira zuwa ga imani da manzancin Annabi Muhammad, ba a taba dan adawa wanda ya nuna kiyayya da adawa da makirci da iya shege kamar Abu Jahal ba. Ba irin shi kuma har tashin kiyama. Kafiri ne, ga kiyayya, ga kafirci, ga shirka, ga mugun adawa. Bayan wannan kuma ya san gaskiya, domin an taba tambayan shi ya ce, wallahi kana ji Muhammadu makaryaci ne? Muhammadu ba makaryaci ba ne. Abu Sufyan ya tambaye shi ya ce, ya Aba Jahal, na ga kiyayyan yayi yawa, ina son tambaye ka, an ce abin da Muhammadu ya zo da shin ga ba gaskiya ba ne. Ya ce, wa ya ce ba gaskiya ba ne? Amma Abu Sufyan, in kana tunanin duk wanga al'amari don karyatar da, don cewa ya zo da karya ne, haba, kai ma baka yi tunani ba. Duk abin da ya zo da shi gaskiya ne. Amma zan tambaye ka, Abu Sufyana, kawo hankalinka kusa. Ga dangin su Banu Hashim, ga mu ma, ga dangin gidan manzon Allah, mu ma ga Banu Makhzum, Banu Adi, Banu kaza, Banu kaza. Ka duba fa, sun yi muka yi, suka yi muka yi, suka shayar muka shayar, suka ciyar muka ciyar, takara muke yi. She yau cikin garinsu, cikin wa'anga kabila a samu ba annabi. Zan tambaye ka Abu Sufyan, ƙofa na da kofanka, kabilanka da kabila na, yaushe da samu ba annabi? Hasadan min indi anfusihim. Kun ga yanda Abu Jahl ke wanga kiyayyan ga, mushrikan zamanin ga dewan su haka kiyan su yake. Ba wai yana kiyayya don bai gane gaskiya ba, yana kiyayya ne don ya aka yi wani ke faɗi, ya aka yi wani ne. To wannan yana daga cikin kiyayyan Abu Jahal. To in kana kiyayyan da'awa saboda wanga, sunanka wayo. Allah kiyam da irin wanga kiyayya.
Amin.
Kiyayyan don ba ni ba ne, wani ne. To kan haka shi Ikrima, maluma suka ce ya tashi cikin jin daɗi, ya tashi cikin jin daɗi da ni'ima, wanda yake gidansu gidan jin daɗi ne, gidan arziki ne. Kai bai Allah, suka ce ta'allama al-qira'ata wal kitaba wal ansab. Ya iya karatu. An ce karatu kamar a rubuta Larabci a karanta, ya iya. Ya iya rubutun Larabci, sannan kuma ya karanci ilimi na ansab. In an ce ansab, ma'ana ya san dangantaka. Wani ilimi ne mai mahimmanci ƙwarai cikin wato karatun Larabawa. Kuma da aka kai shi yayi karatu, yayi karatu a hannun malumma wanda suka san wannan fannin. Malumma suka ce daga cikin abin da Ikrimatu ibn Abi Jahal ya tsere a zamaninsa na samari, ya iya hawan doki, ya iya yaki da takobi, ya iya harbin baka da kwari. Sa'annan kuma sari'un fi haraka. In aka gamu wurin yaki, combat, yana da wahala ka gamu da Ikirima shi yayi kasa ba kai za ka yi kasa ba. Namiji ne sosai. Kan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ana nan kai sai shi ga manzo Allah ya zo da da'awa. Ikrimatu Ibnu Abi Jahal, tunda mun ce Ikrimatu Ibnu Abi Jahal, kowa ya san wane ne Abu Jahal, ko ba haka? Kowa ya san waye Abu Jahal. Shi yasa bayan wanga rayuwar duka, shi gidan shi gidan shi ne gidauniyan kafirci. Shi yasa da za a je yaƙin Badar, da Ikrima ka je yaƙin Badar. Malam, mutane su arna, su kafirai su daidai 1000, su manzan Allah kuma 316, kamar da ya tabbata a cikin wato tarihi da kuma hadisai na sahabbai, wanda yake hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka yaki ba yaƙin wasa ba, su manzan Allah suka yi rinjayi. Ikrima na kallo da idon shi, Ikrima yana kallo aka kada baban shi Abu Jahal. Ikrima na kallo Abdullahi ibn Ummi Maktum ya doki kafafunsa ya dora kan tumbin baban shi. Ikrima na kallo gashi an kashe baban shi, amma yaƙin ya fi ƙarfi Ikrima. Shi yasa kan haka da ya sheka bai sai she Makka, aka bisa baban shi cikin wannan rijiya. To wanga ya kara mai Ikrima kiyayyen musulunci da manzon Allah da sahabbai. Bayan dama akwai kiyayyen, sai gashi an kashe mahaifinsa. Shi yasa bai yiwa a yi gangami a kira mutane za a kai ma manzon Allah hari, mitin na shirya wannan yaƙin nan ba da Ikrima ba ne. Kan haka da za a je yaƙin Uhud da Ikrima. Kai, yaƙin Uhud ya zo da matan shi yaƙin Uhud wanda ake ma suna Ummu Hakim. Ya zo da Ummu Hakim.
Zai je yaƙin Uhud fa, ya ce da Ummu Hakim, ki shirya da ke za mu, ni ina gaba kina baya kina buga ganga. Ya ce kina buga, kina hura algeta, kina kidi, kina wato tashajja'a shi. Shi yana yaki, matan shi na baya. Ka san kiyayya ya kai kiyayya. Akai wannan yaƙin nan, Ikrima na daga cikin waɗanda suka taimaka da shi da Khalid ibn Walid. Bayan da manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ma sahabbai, ku saya wanga bigirin, in na ci nasara ku saya, in ma an in min ni manzo Allah, bi mana an ci nasara kaina ku tsaya, bi mana manzo Allah ya ba da command ne. Wallahi kullun na kai wanga bigirin sai ga cewa karatu ne Allah ya tabbatar muna, babban karatu ne. Wato in manzo Allah ya ce saya, tsaya, wallahi in baka saya ba shi kai da na sani. In manzo Allah ya ce taho, ka ki tahowa, shi kai da na sani. In ya ce zauna ka tashi, kai da na sani. In ya ce tashi ka zauna, wallahi kai da na sani. Shi Allah da kansa ya ce muna, فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allahu Akbar.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره، malamai suke يخالفون عن أمره، الضمير يعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Manzo Allah ya ce ka aikata ka kiya, wallahi shi kai da na sani.
Kwarai.
Shi sa kullum ina gaya muku, kamar al'umman da muka taso wanda ake ce muna 'yan zango, ba ku ga wahala da talauci da kiyayya da rashin ci gaba na cikin rayuwarmu ba. Ana nan shi kaga wayansu sarakai su zo za su hada kai za su kawo ci gaba. Ana nan samari su ce wai za su form wani committee za a ci gaba. Wani ya zo ya gyara zango. Wallahi zango bai gyaruwa shi da aqidatu ahli sunna wal jama'a.
Allahu Akbar.
Ba zango ba, ba al'umman da za ta gyaru in dai ba da sunnan manzo Allah ba ne. Bai yi, bai yi, ba wani gyara. Masu gyara su ne ahli sunna. Wallahi ku dai ku duba, masu gyara su ne ahli sunna. In za yi tona asiri ba ahli sunna ciki, in za yi ci mutunci ba ahli sunna ciki, in za yi ta'addanci ba ahli sunna ciki. Ahli sunna inda za ka gansu wurin kira zuwa ga Allah.
Allahu Akbar.
To in ka ga an ce ma dan sunna yana zagi, to ya ce a bar kowa a kama Allah. In kaga an ce yana zagi, ya ce a ƙyale ta'adu na iyaye da kabilu a kamawa na manzon Allah. To ma'anan zagin duka kenan fa. Amma yanzu ya ce ana zagi, ana zagi, ce kawo guda. Bai iyawa. Shi dai ta shawwaha manzar ana zagi. To manzon Allah ma an ce yana zagi, ballantana wani. Akwai wanda ya saura kuma? Duba irin wa'azin manzon Allah ga, amma suka ce yasubbu alihatana. Wai yana zagin allolinmu. Wa yusaffih ahlamana, yana wawantar da hankalinmu, yana wawantar da hankulan iyayenmu. Don Allah ka yadda manzo Allah na zagi? Shi yasa in ka gane cewa ana zagi, to ramzi ne na kafirai da mushrikai da yan bid'a. Duk lokacin da kaga wani ya ce me da'awan ga zagi yake yi, in ka je ka kalli da'awan kaga ayoyin Alkur'ani ne, hadisai ne, hujjoji, buge shirka, buge bid'a, tabbatar da tauhidi, tabbatar da sunna, to ka tabbatar ya gaji irin maganganun su Abu Jahal ne kawai. Domin Fir'auna ma shi da ya ce ana zagi, su Namrudu duka, su Abu Jahal duka, kowa me wa aka zagi? Ba shi. Yanzu da ce wa muna zagi wani babban mutum, maganan da muka yi duka ne shi ne da aka ce mai shi Allah ne, shi ba Allah ba ne. Ya zage shi, to ba damuwa, ku tabbatar da Allahntakan shi. Ko ba haka ba? Ai kun ci Allah ne, Allah ne. To shi na ce ba Allah ba ne, na zage shi. Kuma ba Allah ba ne, bai zama Allah, bai iya zama Allah, yayi kankan ya zama Allah.
Allahu Akbar.
Yanda na faɗin ga kurun ya kai a zana min lada.
Dole.
Saboda na kara kiyaye mutuncin wa? Allah subhanahu wa ta'ala. In ka ji haushi don an stripping shi from Allahntaka an ba Allah, ka ji haushin wannan kurun na mai da kai munafuki. Ikrima ga kiyayya, ga wanga al'amari na cin mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin abubuwan da suka biyo baya na wato gashi an kashe babansa, yana kallo aka jefa babansa a cikin wannan rijiyar. Shi yasa da za a zo yaƙin Uhud, da Ikrima aka zo yaƙin Uhud. Annabi Muhammad, kamar da na baku labari, da manzon Allah sira da aminci Allah ya ce ma sahabbai su saya nan, suka ki sayawa. Darasi Allah ke ba mu cikin wannan karatu. Darasin da muke doka ciki shine, duk lokacin da muka ce ba da sunna za mu yi ba, ba mu sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, billahi alazim, na rantse da Allah, shi da na sani. Kai dai ka duba, Hatta tafiyan sunna, lokacin da muke riƙe da tafiya, muke riƙe da sunnan manzon Allah, ba mu wasa da sunna, muna da'awa da manhaji, kullum manhaji ne, manhaji, manhaji. Ku duba jiya da yau, ya ɗaukaka sunna yake? Wallahi akwai sakiya, amma da yau za a komo a bi kan manhajin, she kaga inda tafiyan sunna zai kai. Shi manhajin sunna ɗaukaka yake gadan mu mutum. Rashin bin sunna kuma bai gadan mu mutum komi shi khasara da kaskanci. Sannan kuma Ubangiji Allah ya ɗaukaka yan bid'a kanka, Allah ya kiyaye su zama ka jarabta, Allah ya kare mu baki ɗaya. Annabi Muhammad da ya ce ma sahabbai su saya kan wannan wato dutsen nan, suka sauko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin waɗanda suka ci amfanin saukan, suka ci riban saukan, suka imma sahabbai, Khalid bin Walid da Ikrimah bin Abi Jahal. Kai dama an ce sojoji biyu ne, waɗanda suke dama da wanda suke hagu. Na daman shugabansu ne Khalid bin Walid, wanda suke kuma yasra su ma shugabansu shine wa? Ikrimatu ibn Abi Jahal. Shi yasa da aka yi haka, Ikrima yayi sheka da gudu, Khalid ya sheka da gudu, ba su saya ba, shi suka kwantar da sahabbai daidai 70, 70 daga cikin su Hamza ibn Abdul Muttalib, Anas ibn Nadr da sauran sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har aka jima manzo Allah ciwo. Aka ji manzo Allah ciwo cikin wannan yaƙin nan. Gawawwakin sahabbai da suka mutu, bayan da suka mutu suna kwance fa, mutum ya mutu, shi a doki takobi ana caccaka gawa. Wannan ya kara bata ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rai. Su Abu Jahal, Ikrima suka koma Makka. Ana nan kuma aka shirya yawmul Khandaq, shi za a zo ga Ikrima kuma ciki. Wato shi bai yadda, duk yadda za a yi a imma manzo Allah da addinin ga rayuwar Ikrima kenan. Akwai wani in ya masa ma musulunci, in ya samu masa ma sunna, to kowane hanya in za ka yi ma sunna hari yana ciki. Da safe yana ciki, da rana yana ciki, jiya yana ciki, yau yana ciki, gobe yana ciki. Shi wani bai da aiki, sai dai kullun ya zai iya gwada da mutanen duniya, mutanen sunna, Ahlus sunna, mutane aqidatu Ahlus sunna, aqidan banza ne. Wani aikin shi kenan. To irin wanga, na ranse muku da Allah da ya halice ni, Allah ya jarabce shi da wahala da munafunci da kaskanci. In bai bari ba, wallahi ba inda zai kai shi, shi cikin ramin wutan jahannama.
Allahu Akbar.
Akwai ne na ke yin sunna, amma ka gana wani abu yana gefe. Amma wani shi ya duk lokacin da za a ci mutuncin sunna yana mai yana gaba gaba. To irin wannan tsinannu ne duniya da lahira, in dai Ubangiji Allah subhanahu wataala bai mai katarin shirya ba ko tuba ba. To Ikirima shi yana ciki, bai yiwuwa za a kai ma manzo Allah wani hari ba da Ikirima ba. In za a yi mitin ma, kai da baban shi ya mutu, shi ya shiga madadin baban shi, shine jagoran kafirci na kabilansu. Za a zo yawmul Khandaq, da za a zo yawmul Khandaq, Ikrima na ciki. Da suka zo, Abu Sufyan ya kalli wannan ramin nan, ya ce, kai, ya aka yi yaushe? Hadhihi makidatun la ta'rifuha al-arabu. Yace hadhihi makida, hadhihi makida la ta'rifuha al-arab. Yace wanga dabaran yaƙin ga Laraba ba san shi ba. Gaskiya wanda ya ba da ra'ayin shine Sufyan abin na Salman al-Faris, wa huwa min bilad al-Furs. Shiga ba iya kai hari, ana fama ya zai, ya zai. Sananin jin haushi, Ikirima ya zagaya nan, ya shiga nan, ya fita, ya ji gaba, ya yi baya. Shi da ya samu inda zai bi, ya je ga wani wuri an tone, amma an ya shiga a kuma fito ta wanga ɓangaren. Ikirima ya kira sojoji, daga cikinsu Amru bin Wud ko Amru ibn Wud, Amru ibn Abd Wud, Amru ibn Abd Wud. Aka shiga ga Amru da su Ikirima suka yi ma su manzon Allah izgilin da ba taba yi ba. Suka ce, ya Muhammad, ya kai Muhammadu, yau ka ba mu mamaki. Ya za a ce kai ka ce kai ke da Allah, ka ce in ka mutu kuma kuke da aljanna, hurul ini na jiranku, arduha samawatu wal ard uiddat lil muttaqin, Alladhina yunfiquna fi sarra wad-dharra wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mathalu al-jannati allati wa'ida al-muttaqun tajri مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ku da kuka ce kuna da wanga duka, shaida a zo muku yaki. Ku da kuka ce in kuka mutu aljanna za ku, she za a zo muku yaki har ku tone rami tsakaninku da yan adawa. Har Amr ibn Abdud ya ce, man yubariz, wa zai fito yayi yaki da ni in taimaka mai ya mutu ya shiga aljanna? Ai kun ce hurri na jiran ku. Ka san wannan izgili ne, ba ƙaramin izgili ba. Ya subhanallah, subhanallah. Kowa yayi shiru. Domin da ya ce man yubarizin nan, ya ce ana Amru bin Abdud. Kowa ya san shi, Amru, Amru la yubaraz. Ba shiga a yaki da Amru, in ka je baka dawowa. Kowa yayi shiru, kowa yayi tsit. Ali ya ce ana lahu ya Rasulallah.
Allahu akbar.
Ali ya ce manzon Allah, ni na tashi na yake shi. Manzon Allah ya ce huwa Amru ya Ali. Man yubariz? Kowa yayi shiru. Ali ya ce ana lahu ya Rasulallah. Ya ce ya Rasulallah, ana lahu. Manzon Allah ya ce huwa Amru ya Ali. Har cikon na uku da ya ce man yubariz, sai Ali ya ce ana lahu ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce ya Ali, na san kana da ƙarfi, na san kai jarumi ne, na san kana son kai ma Allah yaki, amma muka duba reality, in reality huwa Amru. Shi Amru ne, duba, duba experience yaƙin shi, duba kaza, duba kaza, duba kaza. Manzo Allah ya ce, Ali ya ce ya Rasulallah, in shi Amru ne, ni ma Ali ibn Abi Talib ne.
Allahu akbar.
In shi Amru ne, fa ana Ali ibn Abi Talib. Manzo Allah da ya kalli Ali, ya ga lalle wannan ya shirya, ya ce ukhruj lahu ya Ali.
Allahu akbar.
To wannan dalilin da yasa Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Shehu Tijani na naka. Sivin su kenan. Ko Shehu Ibrahim na naka. Kai ba ma Shehu Tijani, Shehu Ibrahim bo. Hatta ma 'yan unguwa, 'yan Kumashi, waliyan Kumashi. Shagaji Maulana radiyallahu anhu. La ilaha illallah. Maulana. Maulana. Aya sosai Maulana bai iya ja. Ba karatu. Wallahi, shekaran jiya ina sauraron wani malami su ya bani dariya. Wallahi ya bani dariya sosai. Yana, wai mu zukaye, amma zai ja baki, ban sani shi ke jan bakin ko bakin ke jan shi. Kuma wannan wanda ke wanga maganan fa, shi ya zagi Dr. Sani wai zuku ne. Wato ba, kaga abin da ke da mamaki fa. Dan darika, 'yan darika gaba dayansu, gaba dayansu. Da wayanda irin suke, wanda suke kan Facebook nan da 'yan hustlers su da wane ne, kowa na yi duba malamin suna ce zuku. Simple. Zuku, ba karatu, ba komai. To don Allah ba, da mutum kai ƙarfin hali, in kai dan darika, yi ƙarfin hali rana ɗaya, kai Fatiha mai tajwidi mai kyau. Ka nuna kai dan halal ne. To mu aje wannan duka gefe. Amr ibn Abd Wudd, wa zai fita masa? Ali ibn Abi Talib ya ce, "Ana lahu ya Rasulallah." Wannan lokacin da Amr ke wanga abin, kun san wanda ke bayan shi yake bashi kariya, Ikrimatu ibn Abi Jahal. Shi ke baya, yana ba da wannan kariya. Aka fita cikin labari mai tsawo. Ina jin lokacin da muke bayanin Ali bin Abi Talib da kuma muke bayanin ma'arakatu ko kuma ghazwatu al-Khandaq, mun kawo yadda wannan yaƙin ya kai. Ali bin Abi Talib, Ubangiji Allah ya ɗauke shi, ya ci mutunci, ya ci zarafin Amru ibn Abd Wudd. Dama haka Allah ya ce, قاتلوهم، قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Allahu Akbar.
ويشف صدور قوم مؤمنين. Allah ya ce, na yi musu, na musu kaza, na musu kaza, ma ku je wurin yaki. Da hannayenku zan ci zarafinsu. Ina jin haka kuwa Akai. Wanga duka mukaddima ne na Ikrimatu Ibnu Abi Jahal, wato da Amru ya faɗi. Kuma wallahi ba su yi tunanin Amru ya faɗi ba. Suna cikin, yana cikin mustahilat. Yana cikin mustahilat. Muka ce mustahilat, abin da hankali bai ɗauka. Kama Amr ibn Abdud ya faɗi fagen yaki har ya mutu. Yana cikin mustahilat na Larabawa. Suna ga mustahil. In an je yaki, in ana tunanin wani ya mutu, to ba Amru ba. To amma Ali ya kashe shi wurin. Da yi Amru ya faɗi, in ka ga gudun da Ikirima ya sha, gudun da Ikirima ya yi tsalle, an ce ya bar doki shi ma wurin ya gudu. Shi kenan malam. Ya kuma koma, yanzu yana tunani wani yaki kuma zai taso, ya bi cikin yaƙin kuma ya ci mutuncin manzo Allah. Shi ga Fathu Makka. Da Fathu Makka ya kai, Ikirima na cikin wanga duka fa. Abokan Ikirima duka. Khalid bin Walid ya musulunta ya bar Ikirima. Amr bin As ya musulunta ya bar Ikirima. Kai kowa duk abokan Ikirima an gudu an bar shi, irin su Umayyah bin Abi Safwan ibn Abi Umayya, su suka saura. Ranar Fathu Makka da Ubangiji Allah ya ce, "Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq, inna fatahna laka fathan mubina." Kai da manzon Allah ya kai Makka, su Abu Sufyan da manyan Makka suka ga zuwan manzon Allah da shigowar manzon Allah, sai suka ba kansu hankuri, a ƙyale shi kurun, Makka nashi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ta kare. Ba yaki, la taqata lana, ba su iyawa. Domin in ban kuskure ba, kusan manzo Allah na da sojoji kusan 10,000 ko 30,000 ne Fathu Makka. Shirin da manzo Allah ya yi, wato shiri ne na inda kamar in za a gyara hanya, irin giredan da ke zuwan nan, ka san bai barin komai. To shirin da manzo Allah yake nan, in ka tsaya gaban manzo Allah, da ka zama kaman gireda ne kan titi. Za a giredin ka ne, za a shafe ka, shi dai a zuwa iske ka kai su mulmul kai an shafe ka. Shi sa kowa na gudu. Amma Ikirima, Ikirima tsananin haushi, manyan Makka suka saranda. Aka ce, "Man aglaqa alaihi babahu fa huwa amin." Duk wanda ma ya shiga gida ya kulle ƙofa, an yafe mai. Ikirima yake shiga, ya kira waɗansu shakiyai cikin Makka, samari irin wani, irin yan ba mu jin nan. Malam, aka fita aka tare su sojojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba su manzo Allah sa'a, aka kwantar da sojojin Ikirma, shi Ikirma ya gudu. Shi sa da ya bar wurin shi ina ba after ya kare, ya bar Makka, yanzu ya kare. Kaga kiyayyen inda ya kai kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karɓi Makka. Manzo Allah ya ce, "To, na yafe ma kowa, duk wanda ya cutar da ni na me, na yafe." Manzo Allah ya ce, "Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum?" Suka ce, "Akhun karim wa ibnu akhin karim. Dama mun san ka mai mutunci, ko ya aka shi kai mutunci." Bai da wasu maluma na bayani kan wanga riwayan, wasu na da'afa riwaya, amma riwaya ce wanda yake tarihiyya, ba ta da alaka da halali ko haramun. Manzo Allah ya ce, "Idhabu fa antum tulaqa, na yafe muku, na yafe muku." Amma manzo Allah ya ce mutane 10, "Uqtuluhum walau ta'allaqu bi astaril Ka'ba." Allah ce na yafe, amma 10, ko da suna sun je sun yi, sun rataya, sun mannu da astar na Ka'aba, bi ma'ana bangon Ka'aba, sun shiga su da labulen Ka'aba sun zama abu ɗaya. Manzo Allah ya ce ku kashe su. Kaga shi yasa daga nan ba musulunci addini yafiya ne. Musulunci na son mu yi me? Yafiya. Ko musulunci yayi yafiya. Wallahi akwai inda musulunci ko bai yafiya ba. Ka san ana so akwai inda yafiyan da ai wannan yafiyan shi ya taimaka ma addini. An ci mutuncinmu, amma sha ce mu na me? Mu yafe. Yafiyan nan yana taimakon addini. Akwai wani ɓangaren manzo Allah bai yafe ba, don ya sanar da mu cewa akwai wani wurin ba yafiya za ku yi ba, in an bi ku, ku yi me? In an muku kurama. In an muku kurama.
In an muku ku rama. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Shi yasa amma za shawwaha manzar mu ahli sunna shaji wallahi yafiya. Shi yasa ba ku ga da aka taba Dr. Idris, mu ma muka yi kace-kace da Tahir Bauchi.
Dole.
Yanzu in ka lura, shi dai wanda bai da hankali, wallahi shi sun yi ma yaran su magana, ku yi hankali, nan sunna mutu ku ƙyale shi. Domin abin da muka yi ma Tahir Bauchin nan, na san har su mutu ba su mantawa.
Allahu Akbar.
Shine faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Alhalin mu namu ko gaskiya ne fa, domin Tahir Bauchi zindiki ne.
Kwarai.
Tahir Bauchi yana daga cikin waɗanda in ana neman wanda ya tallan bid'a cikin Afirka, rajul muallim sheikh rakm wahid, Tahir Bauchi na ciki. Wanda zai sayar da Tahir Bauchi mutum guda ne kurum, shine Shehu Ibrahim Nyass. In ana neman da ya barna, ya dora mutane kan falalan Salatul Fatihi, ya dora mutane kan kiran wani koma bayan Allah, wallahi Tahir Bauchi na rakam wahid. Har yanzu na ce a kawo muna karatun shi guda da yake tabbatar da allantakan Allah, tauhidi tsantsa. Har yanzu wallahi inda akwai shi da sun kawo. Kuma ni ina Allah Allah a kawo ne in ga, o malam ma nan yayi ƙoƙari.
Sise.
Ba wai ina son, ba ina son ku gajiya ba ne, ina son gani ne ni ma ko wani amfani dan samu ciki. Ko ne?
Kwarai.
Domin shaidan ma ya koyar da Ayatul Kursi, manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Shi yasa ina son a kawo, ba ina son a gajiya ba ne. Shi yasa kaku in da ku kawo, kaku yi tunani wai za ku kawo ku sani kunya ne. Ina son ku kawo ni ma in ga amfanin da zan ci cikin karantarwar shi da tauhidi. Amma yadda na tabbatar ba shi ba wannan karatu, shi dai tauhidin Shehu Tijani da Shehu Ibrahim Inyass, wannan yana da su da yawa. Shi yasa da zai mutu ma diwanin Shehu Ibrahim da waye da shi ya me da shi ya mutu. Abin da ka zabi shi da ka mutu kai ta. Allah ya kare wa baki ɗaya. Shi yasa kaga daga yau in kuka shafa ma mamatan mu lafiya, shan mu shafa ma mamatan ku lafiya. Allah ya sa kuɗi ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ya sa, Allah ya sa kun ji. In ba ku ji ba, ko mun ga mun ce mai mutu, akwai wanda muka ce kan su ji ba su ji yo. Akwai wanda ahli sunna bai ji, wallahi akwai dan ahli sunna da bai ji, bai ji. Ko ya muka ce mai faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Ai kun san ce in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih, sai ya ce me? Wala in sabartum ko. Sannan kuma wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha faman i'tada alaykum fa'tadu alai. To akwai ahli sunnan da shi in aqabtum fa aqibu ne, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun, shi ya rama, shi ya me ya rama. Irin wannan nan bai na za mu yi da su. Aha, irin wannan nan ba wanda za mu yi da su, sai dai mu ce Allah saka musu da alheri.
Amin.
Ba yanda za mu yi da su. Irin wannan nan Allah ya ba mu su saboda in iskan kunna su da su yi maganin su. Shi yasa ban son ma ana tafiyar sunna irin wannan ana tattaka su, a ƙyale su su ci su yi lafiya. Allah ba su lafiya, ba su ƙarfi. Ana iya da an kalle su sha shafa muna lafiya. Yasa ahli sunnan da ke bin yan dari kan ga fire for fire, bumper bumper to bumper, Allah ya ja zamaninka.
Allahu Akbar.
Don abin da ba mu iya mu yi shi ya ne ya muna, shi ya muna. Kana jin ba don an samu irin su Umar ba da shigantakan su bai yawa ba. Abubakar ya ce a ba komai, Umar ya ce to mu dai. Shi sa samarin mu masu zafin nan, masu kai harin nan, Allah ba ku lafiya.
Amin.
Allah ba ku lafiya, muna tare da ku. Amma za ku kai harin nan, ku tambaye mu, mu karantar da ku yadda sunna ya nuna kai hari, saboda ka ku je ku yi me. Don Allah ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'a, shaka ce mithluha wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum. Shi yasa wannan ko baka gane mithliyan nan, she ka zo manhajin sunna zai baka mithliyan nan. Shi yasa da wani abu ya faru, kowa na da malamin da ya da shi, ko wanda ke kusa da shi, ko wanda kake iya ka same shi da sauri, ka ce malam ni wani abu ya faru, ni na rama. Shi mu baka ayoyin ramuwa, mu baka hadisan ramuwa, mu baka kissosi da tarihin ramuwa. Kar wani malami ya yi me Ya yaudare ka. Shi yasa malam ya zo ya ce kamar addini yafiya ne, shi ka ce yafiya ne, amma kuma an ce uqtuluhum walau ta'allaqu bi astaril Ka'aba.
Allahu Akbar.
Kaga da ka ja ma malam wannan ya kare. Wa jaza'u sayyi'atin. To mu komo kan uqtuluhum walau ta'allaqu bi astaril Ka'aba.
Baka lafiya. Amin.
10 manzo Allah ce ku kashe su. Daga cikin su Ikrimatu ibn Abi Jahl, Abdullahi ibn Abi Sarh, Abdullahi ibn Abi Sarh, da waɗansu karuwai biyu mawaka wanda an haya su ne tun da safe har dare zagin manzo Allah suke yi. Suna abiyat na cutar da manzon Allah. Kamar da za yi maulidi cikin Kumashi a Babu, sha ji a kawo mawaka daga Kano, so suna cutar da Ahlus Sunna wal Jama'a. Kakanninsu ne wanga tsofaffin karuwan nan.
Kwarai.
Shi yasa manzo Allah ya ce irin wannan mutanen aka shi yasa cin mutuncin manzo Allah shi wani abu daban ne. Wallahi in ka zagi manzo Allah, kai ka kare naka duniya da lahira. Shekaran jiya na ji, na ga wani clip wani tsohon dan Tijaniya. Wake da shi ma ya ba mu. Wato abin da ya faɗi ma manzon Allah, wallahi baka ika nanata. Kuma abin da ya bani mamaki ne, duk malumman sunnan da za su yi ta'aliki kan wannan, ba ɗaya da ya nanata abin da mutumin ya nanata. Domin nanata abin da mutumin na ya nanata, wani ya ce menene? Wato sake faɗin abin da ya faɗi ba kyau, ba kyau. Kuma abin da ya fassara fa diwanin Shehu Ibrahim. Ashe Shehu Ibrahim ya jima yana zagin manzo Allah. Shi yasa da zai mutu ya ce khamsa rabbi khamsa daqa'iq. Amma kun ga munafunci, kun ji ana kuwa. Gashi, gashi, gashi. Mutumin ga yayi mugun magana kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'ad, baka buɗe volume ka ba. Ka ji ko? Ni ban yin nanata abin ne faɗi, kai kanka faɗi abin da ka faɗi.
Wallahi la tulfi li Ahmadu sani.
Baka da ma volume.
Fa Ahmadu fardun.
Suna ji.
Jawharun lan yuqassama.
Yana fita bin duka.
Yace ko ina ne ya ce la bazarta hazal
Wanga bawan Allah ya zagi manzo Allah.
Walau lahu la tulfi layadan.
Ito a manna ma wani bai ma. Samu a manna.
La bazarta hazal kaunu.
Yan radio wani ya manna, akwai wani akwai manna shi.
Shehu Ibrahim ce to walau lahu ya Rasulullah. Ka gane ko?
Mutumin ya zagi manzo Allah.
Ai wannan ba wani abu. Shehu Ibrahim ce, ya Rasulullah, ya Annabi Muhammad.
Kaga yana nakal wurin Shehu Ibrahim ne.
Kai ba. Annabi Muhammad ba dan kai ba. La tulfi, da ba a samu layadan wani abin aihuwa duniya ba, sama ba ƙasa ba wani abin aihuwa. Duk wani abin aihuwa da ba shi. Walau lahu, ba dan kai ba Annabi Muhammad. La tulfi layadan. La wallahi tallahi bazaratu hazal kaun, kai ne irin halitta. Idan manzo Allah shi ne irin halitta.
Allah.
An ce halitta ne, wannan menene?
Mun kare, ka buga musu kaji.
Ni fa?
Halitta.
Kai fa?
Halitta.
Sama ka?
Halitta.
Ƙasa fa?
Halitta.
Kiyashi fa?
Halitta.
Shehu Ibrahim ya ce wallahi tallahi manzo Allah shine irin halitta. Iri.
Wanda zai tsirar da sauran.
Idan za a yi shuka, me yake nema?
Iri.
To manzo Allah shine iri. Shi gero ne, shi dawa ne, shi yakuwa ne, shi doya ne, shi mutum ne, shi aljani ne, shi ɗan iska ne, shi mutum ne, shi mai
shi masara ne,
Kun ji abin da faɗi manzo Allah ko?
La bazaratu hazal kaun.
Malamin Tijaniya kenan. Kun ji abin da malamin Tijaniya faɗi manzo Allah? Ya ce manzo Allah gero ne, manzo Allah shinkafa ne, manzo Allah masara ne, manzo Allah aljanni ne, manzo Allah kaza ne, har ya kai kan wannan kalman nan. Ya dura da manzo Allah magana, kowa ya shiru. Yan Tijaniya suna ji sun shiru, maluman sunna ma suna ji sun yi me? Sun shiru. Masu cewa babanmu, iyayenmu, mutanenmu ne, su yi me? To yanzu in an taba wani tsoho ranku ya bata. Yanzu an taba manzo Allah, malam fito ka kare mutuncin manzo Allah mana. Abba da Shawi Bauchi da za ka mimbari a sare mutuncin shi. Ga yanzu malamin Tijaniya ya taba manzon Allah ko? Ai mu an ce wai muna da zafi. To malam, yanda ka, muna jin haushi. To yanzu malam, yanda ka kare mutuncin Tahir Bauchi kan mimbarin nan, da yanzu ba ga dan Tijaniya ya ce da manzon Allah kaza, ya kamata a same ka ka hau mimbari ka yi ma manzon Allah yaki.
Allahu Akbar.
Da manzon Allah da Tahir Bauchi, mene, wane ne aula? Wa ya fi cancanta a hau mimbari? Ar-Rasul aula.
Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi. Bai yiwa imaninka ya cika she ka fi so na ni manzo Allah da kanka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To malam, ya kake kaddama Tahir Bauchi kan manzon Allah? Domin yanzu an taba Tahir Bauchi, kun fito masha ya ake yi ana kaza. Su Malam Yusuf Sambo duka sun sare mutum, sun ce ya an zagi tsohon nan bai dace ba ko. Sannan akwai maluma da yawa. To gashi sun taba manzon Allah. Yanzu muna son mu gani yadda kuka kare Tahir Bauchin nan, ku fito mana ku kai ma wanda suka taba manzon Allah hari. Inna wato ba wallahi duniyan ga gaskiya ya me ya kare, har wurin Ahlus Sunna gaskiya ya kare.
Kwarai.
Wallahi gaskiya ya kare, wallahi gaskiya ya kare. Ban dai sani ba ko su yi magana, kun ji su yi magana. Gaskiya ya me ya kare. Hare-haren da aka kai ma Tahir Bauchi, maluman sunna sun hau mimbari, wani yayi wurin tafsiri shi, wani yayi kutuban juma'a, wani yayi darasi, wani yayi kaza, kowa ya gwada tsoho ne, babba ne, mai karatun Qur'ani ne. To manzo Allah Muhammadun Rasulullah, Muhammad Rasulullah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijal, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Manzo Allah subhanalladhi ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun kare Tahir Bauchi kan mimbarorinku. Ku yau don Allah an zagi manzo Allah kwana nawa? Kwana nawa? Da mu yi magana ku ce muna da zafi, ana rashin kunya. Ga shi nan duba Allah ya muku tonan silili.
Kwarai.
Wallahi akwai wanda zai ce ma bai ji ba, kuma karya ne ya me?
Ya ji.
Ya ji.
Ya ji ya wuce.
Wallahi barin gaya muku, akwai malumman sunnan da darajar malumman Tijjaniyan ga ya fi girma idonsu da darajar sunna.
Kwarai, kwarai.
Su Malam Yusuf Sambo duka sun sare mutuncin wa? Tahir Bauchi. To gashi nan yan Tijjaniya sun taba manzon Allah, ko? Ko ba su ba? Su ne. Domin da mu ma muka kai ma Tahir Bauchi hari, kun gama Ahlus Sunna ne kuke ta magana. To yanzu gashi nan wani ya taba manzon Allah, mun buga muku kun ji. Yanzu da manzon Allah da Sheikh Uthmanu Tahir Bauchi, wane ne mafi cancanta in an taba shi malami ya hau minbari ya tsare mutuncinsa?
Shak.
Oh, yanzu in kuka yi, yan Tijjaniya sun fito muku kenan. To ya Allah, kana sama kana kallo abin da ke tafiya. Ya Allah, kai ka san gaskiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, kai hukunci tsakaninmu duka baki ɗaya. Mun doki al'amari ga mu me? Mun sa hannunka Allah. Mun sa hannunka Allah. Gaskiya, gaskiya ya me? Ya kare. Ba gaskiya, ba gaskiya. Wallahi inda wani dan sunna ne ya buɗe baki ya ce ma wani malamin Tijjaniya dan iska, inda wani almajirin sunna ya ce ma malamin Tijjaniya me dan iska, da yanzu ayoyin uslubi ya fara zuwa. Amma yanzu ba malamin sunna aka ce mai dan iska ba. Dan iskan nan wani kalma ne aka yanka shi, aka aika shi wani wuri. Ina jin ma yan darika, wallahi mu ba mu ji ma ba, mu shegu ɗan iska, kun ji? Marasa mutunci, tsinannu, sun ji. Wallahi inda Shehu Ibrahim ne da yanzu ko ina ya ji. Wai a dora Shehu Tijjani a mai kaza. Ai Shehu Tijjani ran da muka tashi ba mu dora shi kan faifai ba, wallahi sha Allah ya kama mu. Wallahi in Ahlus Sunna ba su dora Shehu Tijjani kan faifai, sun hada shi da kitabu da sunna ba, sun hada shi da kitabu da sunna, sun babballe, sun kakkarya akidun shi, billahi alazim shan hisabi ranar tashin alkiyama. Shi an tambaye mu abubuwan da Shehu Tijjani ya faɗi game da Allah da manzon Allah. Malumman sunna da kuke da'awan kare mutuncin Allah da manzon Allah, me kuka yi? Me kuka ce? Me kuka ce? Abin yayi kyau. Abin da yasa na ce abin yayi kyau, da ne ba gane ba, shana ganin su ne masu hikima. Amma yanzu samarin sunna sun gane, macutan sunna ne. Wallahi yanzu kowa ya gane. Alhamdulillah, wani ya ce mun gane, damuwa ya kare. Ikrimatu Ibnu Abi Jahal. Ikrima Yana daga cikin waɗanda manzo Allah ce uqtuluhum walau ta'allaqu bi astaril Ka'aba. In dai kun lura tunda na faro batu Ikrima, kafirci ne, kiyayya da kai mu musulunci hari. Sai Ikrima ya sheka da gudu har ya je samu kanshi kasan Yaman, an ce ya hau ma ruwan teku. Yana wannan wurin nan, matan shi kuma na cikin Makka, ita wanda ake ce ma Ummu Hakim imra'atu Ikrima ibn Abi Jahal. Sai ta zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce ya Rasulallah. Tunda ta ce ya Rasulallah, ta musulunta kenan. Ta ce kad haraba Ikrimatu minka ila Yaman. Ta ce manzo Allah, ni ne matan Ikrima, mijina ya gudu, ya ji tsoronka ya gudu, yanzu yana kasan Yaman. Wa khafa an taqtulahu, yana tsoron ka kashe shi. Manzo Allah ya ce ya Ummu Hakim, Ummu Hakim, me kike so? Ta ce aminhu ya Rasulullah. Manzo Allah, ina son yi dabara ya dawo, amma aminhu. Manzo Allah, ka bashi security, ka bashi amincin zama ka san maka ko da bai musulunta ba. Manzo Allah ce Ikirima. Ta ce manzo Allah, abin da nake so kenan. Manzo Allah ya ce ya Umma Hakim, huwa amin.
Allahu Akbar.
Ya dawo ya zauna, ko bai musulunta ba an yafe mai, kowa bai taba shi. She ta doki hanya, za ta doki hanya, yanzu za ta je neman mijinta ta dawo da shi Maka. Ikirma kuma na kan ruwa, yana cikin jirgin ruwa. She kaftin jirgin ruwa, ina jin kaman guguwa ya tashi ne. She kaftin na cewa akhlis, akhlis, yana ji da mutane akhlisu. She kai Ikrima, kowa akhlisu, akhlisu. Ikrima ya shiru. She kaftin jirgin ruwa na cewa ya Ikrima, ko yana kiran sunan shi ne, ya fulan akhlis. She ce akhlis maza aqulu, ya mana akhlis kuma maza aqulu? Akhlis bi mana ka kadaita, ka kadaita. Yace kadaitawa, ya manan kadaitawa? Yace ka ce la ilaha illallah, babu wanda ya cancanci bauta nan ga nan, ba kowa da za a kira sunan shi nan da zai fidda mu, ya ɗauke mu lafiya, ya kai mu lafiya, ya sauke mu lafiya, shewa shi Allah. Yace she Kirma yace in dai kalman gane dalilin gudu na shine wanga kalman, in kuma cikin wanga ruwan nan ba wanda zai fidda mu she wanga kalman ga, bi ma'ana tabbatar da allantakan Allah. She Ikirima yayi alkawari yace ya Allah, in dai ka fidda ni na sauka lafiya, she na kuma wurin Muhammadu na doki hannuna na dora cikin nashi.
Allahu Akbar.
Ikirima yace in dai ba wanda zai kare mu kan ruwan ga she Allah, ashe sarari ma ba wanda zai kare mu shewa she Allah. Shi sa Ikirma na addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya sauka lafiya, Ubangiji Allah ya sauka lafiya. Ita kuma Ummu Hakim tana hanya za ta tafi, tana kan hanya da za ta fita ta je. Akwai wani yaro, yaron gidan su Ikirma ne, irin yaro su kamar yaron gida ne suka kawo shi daga ƙasar Rum, da shi suke komi, yaron gida da shi ake komi da shi. Shi ta ce ya raka ta. Suna kan hanya da ya ga ita da shi kaɗai, shi ne ya lalata da ita. Eh, maluma daga nan suka fi da wani babban fikihu. Shi sa manzo Allah ke gaya da mata, bai yiwuwa ku yi tafiya shi da zu mahram, in ba namiji mijinki ba, babanki ko kanin babanki ko danwanki ba, tafiya ke kare ba daidai ba ne. Amma yanzu da an ce da mace ta yi wannan, ah, za ku ce min hakkina. In Allah da manzo Allah suka sa ki aiki kika ce ba ki yi, billahi alazim she kin wulakanta. Shi yasa ku na san mata ba lalle shi kun faɗi ba, amma in kuskure maganar zan yi ga in ba daidai ne, in ba gaskiya ba ne kun sani, in gaskiya ne ko kun sani. In suka yi tafiya su kare, ana wasa da su kan hanya. Wallahi maza na wasa da su me kan hanya, amma cikin mota wani ce eh ajiya hun wafe ajiya ti sai she fara, wani ma har yana buga hannunta, ko ba ka ba? Wani cikin file ma za ta samu aboki ya fara magana da ita. Wani ma za ta yi tafiya ta je wurin kasuwanci, mai kasuwanci na wasa da ita. Ku duba matan mun ga da suke zuwa kasan Dubai ga, na je na gani da ido na, wallahi wasa da matan Afirka suke yi. Yan Pakistan nan wasa da matan Afirka, wallahi wasa da su daga kasan Saudiya, Larabawa da suke kasan sai da zinariyan ga shin kaje kai suke matan mu wurin nan, wallahi sun baka tausayi. Ka ji takaici a ce matanka kurin ta yi tafiya. Wallahi tun muna talibai muke gani. Amma in Balaraba ta shigo, wallahi yana nuna mata zinariyan ko kallo idon ta bai yi.
Lafiya, saboda ya san wurin nan ba wurin shiga ba ne. Yana nuna mata, kaga yana cire ido, bai daga ido ya duba ta. Amma daga ya ga da an ga matan ya hajjajo hajjajo, shaka ga ita kuma sha sha sha, ah, salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Allah ya baka irin wannan matan, wallahi kofan ka bala'i ne. Matan da wanda ta ce, wanda ya zo ya ce manzo Allah, imra'ati la taruddu yada lamisin, matana da an ce salamu alaikum, da an ce hi, ta ce how are you, masha Allah, you look good. In ka ce mata hi, to ita ta ce maka hi, how are you, what's your name, yo kaza kan ka du. Ita ta iya gyara murya, ta iya ta yi ma maza waje dariyan da ba ta tabe mijinta ba. Wallahi in suna kan hanyar nan suna tafiya su kadin nan, shi Allah, shi Allah, shi Allah. Ai muna cikin play, muna kallo, kuma muna hawan play, muna kallo yanda ake da mata. Shi yasa manzo Allah ya ce in manzo Allah ya sa ku aiki, yana sa ku ne don ya sayar mutuncin ku.
Kwarai.
In Allah ya ce ayi wani abu da ku, Allah ya kawo ku duniya, ya fi sanin abin da zai sayar mutuncin ku. Bai yiwa ke ki gane abin da zai sayar mutuncin ki fiye ga Allah da manzon Allah. Shi yasa in Allah ya ce ku yi, manzon Allah ya ce ku yi, kuka kiya, ke da wulakanci ne. Kin gani, kin zama abin wasa. Wallahi wallahi, duk na macen da ke da farin jini wurin maza ba mutunci. Farin jini na mace wurin maza kaskanci ne, ba daraja ba ne, kaskanci ne. Oh, ajiya ajiya ba wasa ba ne, mutum yana ne. Ka gana cin matanka, wani ya ce mata ne mutum yana ne, wanga ya ce ai ma mutum yana ne, ita kadai mutanenta sun fi 10. Ba kunya ba tsoron Allah, ta saya tsakiyar maza tana rawa wurin fati. Ya Allah, kaka hada mu da irin wannan mutane, su kuma Allah ka shirya da su. Matan Ikirima, she saki hanya, she ya fara mata irin murawadan nan, warawadatu allati huwa fi baitiha, she fara mata me yana try ya seduce ta. To kan sahara ne, she ta ga in ta yi wani mu'amalan da in ta mai zafi zafi bai yi. She ta ce mai kai dai kwantar da hankalinka, muka kai cikin gari, kwantar da hankalinka, ai ba komi ba komi. Hajiya ta ce ba komi, ai ni ma ina son mutunka. Ya ce wallahi na ji man na jin daɗin ki. Ce ni ma haka nan ba komai. Ta ƙyale shi. Da suka shiga cikin gari, ta ga mutanenta yan wayenta Larabawa. Sai ta ce musu wanga yaro na ne, kan hanya ya nemi yayi shashanci da ni. Shi aka kama shi aka daure shi. Eh. Abinda ake muku kuna ƙyale wannan. Ta ce ni ka duba ido na haka na irin wanga wasanni da ni. Shi yasa in na mace, in wani namiji daban na wasanni da kika kyalin nan, yana nuna kina so ne.
Kwarai.
Ko ba ka ba?
Haka.
Ya kamata akwai wata bauyan Allah, Allah mata albarka. Wallahi ban yankira sunanta nan gani, amma Allah ya mata albarka. Aiki ne fa aka sa wani ya je mata aiki, aikin mota, motanta ya samu matsala, aka kira mai aiki je aikin mota, yayi aikin motan ya kare gida ya kare, ta bashi kuɗi da komai. To da zai tafi shi aka ba da namba ya kira hajiya ko a gyara mota. Ya je iske ta ga babban gida ga mota mai kyau. Shikenan da ya aiki ya kare fita, an gama ai ga kare naka. Ana nan shi ya kira ta, salama ajiya, how are you? Da safe shi mata text. Ana nan shi ta kira ta ce to wannan fa yana wani wani da aka sa shi aiki nan yana taxi, ya taxi na so ɗaya, ya taxi na so biyu, na uku shi ya kira da ta ce lafiya? Ce wallahi hajiya na kira ne in ga lafiyanka. Ta ce ni matanka ne, ka san na ka san ni.
Kai.
Ta ci uban shi da kyau.
Kule.
To irin ga matan, in an tara matan zango 100, to yana da wuya samu 10 ciki.
Wallahi.
Amma ji ana sassan miki text kina kyalewa, kina me kenan? As-sukutu ridha. Eh, ta dariya. Ba ko akwai komi, akwai komi. Allah ta ce ni matan Ikirima, matan Ikirima, ta ce da ni za ka yi siya, ta fara ka daure shi. Shi kenan malam, shi ta gamu da tana kai bakin ruwa ga Ikirima kuma ya sauko. Tana kai bakin ruwa ga wa? Ga Ikirima ya sauko. Ta ce Ikirima, ta ce Ikirima. Ya ce lafiya, me ya kawo ki nan? Ta ce to ba ka gudu ba, na je wurin manzo Allah na yi magana da shi, ya ce an yafe maka.
Ikrima ya ce, "A kiwon nan?" Ta ce, "Kwarai, na je na ga da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mai magana, ya yafe maka." Ta ce, "Ikrima, ban taba ganin mai mutunci, mai yafiya, mai jin kai, mai tausayi, mai sanin ya kamata kan Muhammadu ba."
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah, ban taba ganin shi. Ya ce, "Anti fa'alti dhalik? Ke kika je wurin manzo Allah kika?" Ta ce, "Ni na je ni kaina na mai magana, ya ce ka zo. Ana kallamtuhu fa ammanaka." Ta ce, "Na yi magana da shi, ammanaka, ya baka security." Shi ce, "To shikenan, ba damuwa, mu koma gida. Dama ni ma ga abin da ya cika da ni kan ruwa." Shi Ikrima ya ce, "To ya naga kin zo na shi yaronmu?" Shi ta ce, "Yaronmu ai ga abin da ya min." Malam Ikrima ya ce, "Na yake?" Aka gwada inda yake. Da fidda da Ikrima ya kai, yana fidda takobi, shi fidda wuyan shi.
Allahu Akbar.
Ikrima ya kai shi lahira. Dama yana daure. Ikrima ya fidda wuyan shi, ya kai shi lahira. To daga hanya da su zo, mun san daga Yaman zuwa Madina akwai tafiya kadan. Ya daga mai Yaman zuwa Makka akwai tafiya kadan. Ana cikin tafiya shi suka huta. To da suka huta, shi Ikrima ya nemi ya sunna da matan shi. Asa ai an jima da ganin juna. Shi Ikrima ya nemi da shi da matan shi su yi abin da miji da mata suka saba. Shi ta ce, "La, ai bai yi." Ya ce bai yi. Ta ce bai yi. Ya ce, "Ikrima, ai baka iyawa, ni baka ka taba ni." Ikrima ce, "Lafiya?" Ta ce, "Innaka kafirun wa ana muslima."
Allahu Akbar.
Kai kafiri, ni musulma, ba sunna tsakaninmu. Ikrima ya duba ta, ya ce, "Inna amran mana'aki minni la amrun kabir." Ya ce, "Lalle abin da ya hana ki Ikirima mijinki ya taba ki, don na san da ne yake muke, amma tun da kin ƙarfin hali kin kiya, lalle abin da ya hana ki ya bar kika hana ni taba ki, abin na da girma." Ta ce, "Gaskiya musulunci ne, bai yiwa mushrike ta musulma."
Sama.
Amma da yanzu an wayi gari matan zango samarin arna ke wasa da su. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ana nan malam suna tafiya har suka kai, suna shigowa da shigansu Makka, ana kaurin manzo Allah. Manzo Allah da kanshi ya tashi rungume Ikrima.
Allahu Akbar.
Kai kan ma Ikrima ya zo, shanna manzo Allah cikin wata ruwayan, shanna manzo Allah ya ce masahabbai, "Ina muku bayanin ga Ikrima na hanya zuwa, kuma dai zo musulmi, amma daga yau ban son ku zagi baban Ikrima, saboda wannan zagin nan ya cutar da Ikrima." Kenan da shigo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rungumi Ikrima. Da ya rungumi Ikrima, Ikrima na kallon manzo Allah yana mamaki, wanga na mai kaza, na mai kaza, na mai kaza, na mai kaza, na mai kaza. Shi manzo Allah ya koma ya zauna, shi ga Ikrima sai matan shi kuma na kusa da manzon Allah. Amma riwaya ya ce wa zawjatuhu mutanaqqiba, ta sa niqabi. Wato wannan ke tabbatar matan sabai suna sa niqabi. Faqal, shi Ikrima ya ce da manzo Allah, "Ya Muhammad, inna hadhihi akhbaratni annaka ammantani." Yace, "Matana ta bani labari kaman ka bani security." Manzo Allah ya ce, "Sadaqat fa anta amin." Gaskiya ne, yanzu haka ba wanda zai taba ka, an yafe maka duk abin da ka yi. Shi Ikrima ya ce, "Ila ma tad'una ya Muhammad?" Manzo Allah, ga min menene dawanka yanzu, kana son ka kira mu, kana kiran mu zuwa gawa, menene akidanka, menene manufan kiranka? Manzo Allah ya ce, "Ad'uka ila an tashhada an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa an tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa taf'al wa taf'al wa taf'al." Manzo Allah ya ce, "Ina kiranka zuwa ka tabbatar da cewa banda Allah babu wani Allah, ni kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne. Sa'annan kuma ka sai da sallah, sannan ka ba da zaka, ka yi Ramadana, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza." Shi Ikrima ya ce, "Wallahi ma da'auta illa ila al-haqq." Ya ce, "Manzo Allah, na rantse da Allah, ni zan maka shaida, baka taba kiran mutane ba face shi zuwa ga gaskiya.
Allahu Akbar.
Tunda ni na san ka, ni na san ka. Wa amrin hasanin jamil." Ya ce, "Baka taba ce a yi ba face zuwa ga al'amari mai kyau mai ban sha'awa."
Kad kunta wallahi fina qabla an tad'uwa ila ma da'awta ilayhi wa anta asdaquna hadithan wa abarruna birra. Yace gabanin ma ka zo ka kira mu zuwa ga da'awa zuwa ga Allah, gabanin wannan manzancin ya zo maka, gaba dai mu Makka ba wanda ya kai ka gaskiya, kafin mu duka gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan nagarta ba irinka. Sai ce da sannan Ikrima ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yayi murna saboda musuluncin wa Ikrima. Shi ya ce ya rasulullah, allimni khayra shay'in aquluhu. Yanzu manzo Allah, ina son ka gaya min bayan na musulunta menene mafi alkhairin kalma da zai fita bakina. Manzo Allah ya ce ya Ikrima, kul ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Dama ai ya riga ya faɗi wannan ko? Shi ya ce thumma madha, sannan me? Ya ce ya Ikrima, kul ushhidu Allah wa ushhidu man hadar anni muslimun muhajirun mujahidun. Ya ce daga yanzu ka yi shaida, ka kira Allah ya zama maka shaida, sannan da duk wanda suke nan ka ce kai Ikrima musulmi ne, ka yi hijira zuwa ga Allah, sannan kai kuma mujahidi ne. Shi Ikrima ya faɗi. Sannan manzo Allah ya ce ya Ikrima, kaga inda kake sayen ga nan, ga abinda nake bayarwa, ba abinda kai Ikrima in ka tambaye ni wallahi ba zan baka ba. Salli ma shi'ta, duk abinda kaga dama Ikrima tambaye ni, manzo Allah na baka. Shi ya ce ya Rasulullah, ka can tambaye ka ka bani. Manzo Allah ya ce Ikrima, duk abinda kaga dama tambaye ni, ni na baka. Shi mu Ikrima ya ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, fa inni as'aluka an tastaghfira li kulla adawatin adaituka iyaha. Na yi kiyayya sosai har yau, ina roƙonka ya kai Annabi Muhammad, ka roki Allah ya yafe mini, kai kuma ka yafe mini. Sannan kuma duk manzo Allah, ba a taba kulla maka makirci ba ni ciki ba, ba a taba kawo maka hari ba ni ciki ba, ba a taba wani sayuwa da za a ci mutuncinka ba ni ciki. Shi yasa manzo Allah, abin da nake roƙonka ne. Sannan na kuma ci mutuncinka sosai, na zage ka zagi zagi. Yace na akwai zagin da na maka na fito na fito, gani ga kan na zagin ka, akwai kuma wanda na yi bayan ka. Yace manzo Allah, wanga dukkan ga yanzu ina son ka roki Allah ya yafe min, kai kuma ka yafe min.
Allahu Akbar.
Shi manzo Allah ya ce Allahumma ighfir lahu kulla adawatin adaniha. Yace ya Allah, duk wani adawan da Ikrima ya nuna min na kiyayya, ya Allah ka yafe mai. Duk wani taka wanda ya taka aka ci mutuncin musulunci, Allah ka yafe masa. Yawo Allah, duk maganan da yayi na ci ya zage ni, ya ci mutunci na, ya zudda mutunci na, Ubangiji Allah, da wanda nike nan da wanda ba ni duka na yafe mai Ikrima, ya Allah ka yafe mai. Faqala Ikrima, yace ya Ikrima, Ikrima yace raditu ya Rasulullah. Yace manzo Allah, kaga wannan ba abin da ko nake so, wanga ya ishe ni. Sai ce manzo Allah, zan maka alkawari, ni ma zan maka alkawari. Mutane na cewa a basu, a basu, ni ban so a bani komai. Yace kaga da ba yakin da aka tafi face ni Ikrima ban sa kuɗi na taimaka ba. Shi yasa na ciyar fi sabilillahi, na ciyar fi sabili shaitan. To duk yakin Badar da ni ne, Uhud da ni ne, Khandaq da ni ne, Fatuma, duk wani makirci, hatta wani sun da su yi na taimakawa. To yanzu na maka alkawari, tun yanzu da na musulunta har ran da zan mutu, da ikon Allah zan ciyar irin wanga ciyar wanda na yi ta hanyar shedan nan, zan linka shi so uku in ciyar ta hanyar Allah da manzon Allah.
Allahu Akbar.
Yace sannan kuma manzon Allah, na son ka gane, bai yiwa a yi jihadi ba da ni ba. Aka gama, Ikirima za shi, manzo Allah ya ce saya ga matanka yanzu tafi, ta zama halalinka.
Allahu Akbar.
Sai Ikirima ya kama hannun matansa suka wuce suka shiga gida.
Allahu Akbar.
Da na ce muku ba farkon ba, ƙarshen. Manzo Allah ya rasu, Abubakar ya zama khalifa. Malam shaka fara ridda, ana barin musulunci. Labari ya zo mutanen Oman sun yi ridda, sun bar musulunci, sun yi tawaye. Manzo Allah ya ce ya Abubakar ya ce ya Ikrima ya zo, ya ce ina son kai shugabanci, a je a dandani su, dandani kudansu. Shi yasa Ikrima, mutanen Yaman da suka yi ridda, Ikrima ya bar suka dandani kudansu, dukkan suka dawo musulunci. Wannan su dawo ba duka yi maganin su. Ana gamawa da aka ci nasara, ya dawo, Abubakar ce lafiya? Ya ce mun gama, an ci nasara. Ya ce Ikrima, ina son kuma ka wuce ka je Yaman. Ya ce Abubakar sam'an wa ta'a, ji da bi.
Ya kuma hau malam, dama na gaya kuma yaki ne, ya je kasan Yaman, shi ma aka je aka tada kura, aka ba hammata iska wurin, musulunci ya samu zaunuwa. Yana zuwa ya ce Abubakar na, Abubakar ya ce ila Sham, zuwa ga kasan Sham. Yana kai Sham, ga Khalid bin Walid, ga Ikrima, ga sabon yaki, ma'arakatul Yarmouk. Yakin ma'arakatul Yarmouk, ma'arakatul Yarmouk, in dai ban kuskure ba, tunda ake yaki zamanin manzon Allah har manzon Allah ya rasu ake yake yake, ba irin Yarmouk. Yarmouk da Khalid bin Walid ya saya da su Ikrima, su ne manyan jagororin sojojin musulmi. Sannan kuma ga na arna, za ka sha mamaki fa, su arnan nan, yaƙin Yarmouk an yi shi hijiran manzo Allah na da shekara daidai 15. Bayan mutuwar manzo Allah da nawa kenan? Kamar shekara 5 kenan ko 4. Shi kenan malam, da za a yi yaƙin nan, farkon, wato farkon one on one musulmai da Rumawa kenan, yan Byzantine. Su Romans nan, they were so civilized, sun iya yaki, suna da kayan yaki, an darraba su, sun iya yaki. Sannan ga Khalid bin Walid, ga kuma sojojin wayannan Rumawan. Su Khalid bin Walid, in dai ban kuskure ba, sojojin musulmai suna wurin 30,000 zuwa 40,000. To wayan gafa suna over 100,000. Ina jin wannan yaƙin nan shine Khalid ibn Walid ya ce ma shugaban Rumawa lokacin da ya ce ma Khalid, ku nawa ne? Mun gama da ku, ku kaza, mu kaza, mu kaza, mu kaza. Khalid Walid ya gaya ma shugaban Rumawa ya ce, ji'tuka bi rijalin yuhibbuna al-mauta kama tuhibbuna al-haya. Ya ce kaga mu 40,000 ga ba wanda ke son duniya shi lahira. Kowa ya ji, kowa na jira ya mutu ne, kuma kan kowa ya mutu shi ya kashe wani. Shi yasa at least ko ba mu yi komi ba fa mun zudda 40,000 cikin ku. Aka fara yaƙin nan. La haula, malumin tarihi na ba da labarin yaƙin Yarmouk. An zudda jini, musulman na kashi, arnan na kashi, ba wanda ke ja da baya. Yaki ya yi ƙarfi, domin Rumawa da kuke ganin nan fa, kamar misali a ce kamar yanzu zamanin nan fa, wai kamar Najeriya za ta yaki China, ko Najeriya za ta yi a gaban Russia, ka yayi ba su shawarar ma su tafi yaƙin, amma musulmai ba ruwansu. Malama suka ce daga wanga yaƙin ma ke kara tabbatar da kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillahi wallahu ma'as sabirin.
Allahu akbar.
Kai yaƙin nan, yaki yayi yaki, ba alaman wani zai ja da baya. Daga nan Ikirima ya sauka kan abin hawansa, ya fidda takobin shi cikin kubin takobin, ya kama ya karya, ya kama ya karya. Da ya sauka zai taka, Khalid Walid ya ce, Ikirma, lafiya? Ya ce wanga in ba mun saga mun shiga, domin ya kamata a iya a shiga cikinsu a tarwasa su, a iya shiga cikinsu a tarwasa su, a rikitar da hagu da dama da gaba da baya, domin they were so organized, so they needed one battalion to do to what? To disorganize them. And in doing that now, automatically you are sacrificing yourself. Ka ayya disorganize Rumawa, she wanda za su jan nan duka sun mai da kansu duhaya, she kun zama sacrificial animals. To wa zai wannan? Kowa na ja da baya. Shi Ikirma ya sauka. Khalid Walid na ce mai Ikirma, la taf'al ya ibn al-am, fa inna qatlaka sayakunu ala al-muslimina shadid. Yace Ikirma, kaka je, mutuwan wani da sauƙi, amma kai Ikirma, yanda kake da ƙarfi da yanda kake ba mutane kake ba mutane kwarjini, kake ba su confidence na, in ka mutu ya cutar da mu. Shi sa Ikirma, muna neman wanda ma zai zama zai sacrifice kan shi, ba irin ka ba, bar wa'ansu daban. Ikirma ya ce, tanaha anni ya Khalid. Tanaha bi ma'ana step aside. Ya ce Khalid, kaka kama ni, kuma shawaran ga kaka bani, ban son ji. Ya ce lafiya? Ya ce ya Khalid, jahadtu nafsi, jahadtu bi nafsi didda Rasulillah, jahadtu bi nafsi didda Rasulillah. Ya ce ka ganin ga, kaga jiki nan ga, na doki jikin ga na yi jihadi ya wurin yaƙin manzon Allah, kuma in zan kai ma manzon Allah hari, ba shakka, ba gudu, ba ja da baya.
Na zo Badar, na zo Uhud, na zo ba gudu ba ja da baya, ina kai hari ne sosai. She yau ga waɗanda suke cutar da Allah da manzon Allah da addinin Allah. Wurin kai ma manzon Allah hari ban ja da baya ba. Yanzu wurin kai hari, wurin defying Allah da manzon Allah, zan ja da baya? Tanaha anni ya Khalid. Khalid, kaka bani shawara ma, kai ka samu kai wani abu ma ni ban samu na yi ba. Shi yasa ni dama na ke ga ya Khalid. Sannan Ikrima ya ce man yubayi'ni ala al-maut. Ikrima ya ce ban ce kowa ya zo dole ba. Duk wanda ke son ya bi ni, za mu shiga mu disorganize Rumawa, amma mutuwa ne. Za mu je ba da niyyar mun dawo ba. Kan haka man yubayi'ni ala al-maut, wa zai bar mi mubaya mu shiga? Domin ina so mu yi shigan da kowane irin danger muka gani ba gudu, ba gudu. Farkon wanda mutane sojoji daidai 400 suka sauko suka bi bayan Ikrima. Daga cikin waɗanda suka sauka, maluma suka ce ammuhu Al-Harith ibn Hisham ibn al-Mughira, manyan kafiran jiya kenan fa. Sannan kuma da Dirar ibn al-Azwar, wanga duka jiya kafirai ne, ga sunan suna bayan Ikrima da sojoji nawa? Daidai 400. Da suka yi tsalle suka shiga tsakanin Rumawan, malam, ma baina tarfata ainin, tsakanin bugawan ido suka tarwasa su.
Allahu Akbar.
Musulmai suka samu suka kai hari, amma kan a kai a shiga inda su Ikirima suke, an ja iske ga su Ikirima suna kwakwance, suna kwakwance. Sun kashe mutane, sun kashe Rumawa, ba kashin wasa ba. Sun kai hari suka tarwasa su, suka karya su, ya ba musulmai ƙarfi da kwarjini na yaki, ba gudu ba ja da baya. Amma maluma suka ce da aka gama, in ka duba jikin Ikirima, irin wato wuka da kibiya da mashi, abubuwan sukan da aka yi mai Ikirima, bigire daidai kusan 70 da yan kai. Gashi ne yana kwance. Aka je aka duba, Alharis kuma na kwance, sannan Dirar kuma na kwance. Kai 40, duk wani su 400 nan duka kowa na kwance. Sannan Khalid ya zo ya ce Ikirima, na gaya maka mutuwa ne. Ya ce Alharith, kai ma na gaya maka mutuwa ne. Mun ci nasara ma na gaya muku kun mutu. Domin Khalid shi ya ga inda za a mutu ya sani. Ikirima ya ce dama na yi ma manzo Allah alkawari, to ya min daɗi da na cikin ga alkawarin.
Allahu Akbar.
Ce ga Ikirima kwance. Ya ce Khalid, yanzu ba magana nake so ba, ruwa nake so a bani sha. Alharith ya ce a bashi ruwa, Ikirima ya ce a bashi ruwa, Dirar kuma ya ce shi ma a bashi ruwa. Aka yi yawo ba samu ruwa ba, ruwa kaɗan aka samu, kankani haka aka samu, bai wuce wani irin wani kan kofi haka ba. In ka sha guda shi kenan, kai haka guda ya kare. Sha ka ba Alharith ibn Hisham. Zai sha ruwan, zai kurba ruwan, shi ga Ikirma na kallon shi. Da ya ga Ikirma na kallon shi, ya ga in ya riga ya kurba ya kare, sai ya ce ma Khalid a kai ma Ikirma, shi ba zai sha ba. Ikirma na Allah Allah a kawo ruwan. Ana kai ga Ikirma, Ikirma shi kuma zai sha, sai ga Dirar shi ma yana kallon sa. Sai Ikirma ya ce a kai ma Dirar. Sai aka kai ma Dirar. Kan a kai wurin Dirar, Dirar ya cika. Kan a kai Dirar, Dirar ga ruwa, Dirar ya koma lahira. Sai aka ce to tunda Dirar bai sha ba, a dawo da shi wurin Ikirma. Kan a dawo, Ikirma kuma ya cika. Kan a dawo kuma Alharis ibn Hisham shi ma ya cika. Ba farkon ba ƙarshen. Wallahi in ka duba rayuwar Ikirma ka san Allah ya gagara. Wato tun da Ikirma ya fara nan, Allah ya san ƙarshen Ikirma fa. Ko dai Allah bai sani ba? Allah ya sani. Yasa za wayi gari wani katon mushriki shi zai kare zo ya taimaka ma addinin musulunci. A wayi gari kuma Allah kiyaye, Allah kiyaye, wanda ake tunanin wani babban kari mai ba musulunci kariya, a wayi gari shi da yana cutar da musulunci. Kamar daga Najeriya wai wani wana ce mai digital imam ko wane ne, wana ce wai digital imam, da wai da shi ake tafiyan sunna fa. Yanzu ba munafikin addini cikin Najeriya number one wanda ya kamata, wato shin nan da ya koma ne karatu yana kallon huskan shi. Don wallahi, don Allah ku ta buga mai, yana kallo, yana kallon huskan shi kuwa. Wallahi yana magana, Mutane uku nike ganin su da siffan Abdullahi Ubay bin Salul. Ka san mu taba ganin shi ba, muna kallon shi siffofin shi cikin Qur'ani ne. Amma mutane uku, ka san haka maka labarin wanda baka san shi ba, kana ka picture shi da wa'ansu. To ni rayuwa na mutane uku nike pictures da Abdullahi Ubay bin Salul: Professor Kame Kame. Sannan na biyu akwai wani yana wani limami yana Belgium, shi ma yana ciki. Sannan kuma na uku shi wanga digital imamun ga. Shi digital imamun ga na fi ganin kamannin shi da Abdullahi Ubay bin Salul.
Sise.
Ya fi min clear, loud and clear. Ka ji fa, ka ji wai gaba ɗayan Najeriya yan Tijaniya sun fi son manzo Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina yan Tijaniya suka yi kama da biyayya manzo Allah? Gwada min abin da manzo Allah ya zo da shi guda da suke yi. A ba da baki ba. Gwada min aiki ƙwaya ɗaya wanda sunnan manzo Allah ne da yan Tijaniya ke, gwada min. Ko me aka ce manzo Allah ya yi, sun bar nashi su bi na wani. Daga wando ba su so, sun zagi daga wando. Kaga ba wai daga wandon ne masala bo, zagin shi. Ko kana daga wando baka yi imani shi, kai munafiki ne. Amma in ma baka dagawa kuma ka yarda da shi, kai ka zama mai sabo kenan. Mutum na da gemu a zagi gemu. Mutum ya daga wando a ce ya sa wandon kanin shi. Masu sa a baya a zage su. Kiyamun laili su ce wa ana fitinan mutane. Yanzu kaga da kiyamun laili azumi zai kai fa. Amma ai maulidi azumi zai kai a ta karatun Qur'ani fa. Kaga ana ta cewa za fitini mutane. Amma masu maulidin ga ba mutum guda da ke cewa suna fitinan mutane. Alhalin kiyamun laili ko ya tabbata, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Shi yasa karatun da muka yi na Ikriman ga ba farkon ba, ƙarshen. Shi yasa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Shi yasa shi Ubangiji Allah subhanahu wataala shiriya na wane ne? Na Allah ne. Yanzu Allah duba Ikrima fa. Wato in na karanta rayuwar Ikrima, shin kara ce Allah, Allah, Allah ka gagara, abin da ka ga dama shi kake yi. Don duba Ikrima fa. Allah ya duba duk abin da Ikrima ya yin ga makirci ya ma musulunci, ya shirya da musulunci makirci, ya kai ma musulunci hari, yayi, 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 ƙarshe Allah ya shirya da shi. Amma Abu Talib, Abu Talib ya reni manzon Allah, ya duba manzon Allah, ya bashi ci da sha, ya kare mutuncin shi, ya daura mai aure, ya sire mai addini. Amma ƙarshe Allah ya bar Ikrima ya kalmar shahada, ya hana Abu Talib. Ya Allah, Allah bai da ban tsoro. Shi yasa shi da kanshi ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Duk abin da Ikrima yayi, za a je Ikrima ya shiga aljanna, amma manzo Allah ya ce Abu Talib na wuta. Manzo Allah da kanshi faɗi. Shi yasa ba kasancewa mu Ahlus sunna ba, Allah ya sa mu kare duniya Ahlus sunna wal jama'a. Wallahi wani ya fara Ahlus sunna a wayi gari. Diwa muka sani yanzu da suke da'awan sunna, amma suke cutar da sunna. Akwai da muka sani jiya suna gaba gaban Tijaniya, amma yau suke kare tafiya aqidatu Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu kare lafiya. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan.